Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Tsaraba. Shirin da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Samira Sani Salisu. Idan kuka bi ni a sannu, zan gabatar muku da littafin Na Gani Ina So. Wallafar Mardiya Ibrahim Abubakar Oyoyo.
Tun ranar da ya yi mana albishir za mu tafi Najeriya, shi ma hankalinsa ya fara kwanciya. Abu ɗaya ya rage wanda yanzu yake shawarar ya fasa ƙwan, sai ya rage sautin muryarsa ya ce, "My friend," na ce, "Na'am yallaɓai." Ya ce, "Wani abu ke damuna, na rasa wanda zan faɗawa." Na ce, "In haka ne, tarayyarmu ba ta da wani amfani. Ni meye amfani na?"
A nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba.
Duk kulawa da soyayyarka gare ni a banza ce? Faɗi matsalar, na yi maka alƙawari idan ina da hikimar warware ta zan yi. Idan babu, zan yi maka addu'a Allah ya kawo mafita. Ya ce, "Kin tabbata?" Na ce, "Tabbas." Ya ce, "Maganar gaskiya, na kamu da son wata yarinya ne. Ina ƙaunarta ba tun yau ba, na kasa faɗa mata. Ina tsoron ɓata zumuncinmu domin ‘yar uwata ce, kuma ina gudun ta zarge ni. Na yi juyin duniya a kan zuciyata ta haƙura da sonta, amma ta ƙi. Ina ji a raina in har ban aure ta ba, zuciyata za ta tarwatse. Don Allah me shawararki?" Gabana bugawa kawai yake yi, kamar ya fashe. Ashe duk yadda nake jin ƙaunarsa a raina, wahalar da kaina nake. Ashe akwai wadda yake so. Kar ya ɗago ni, na yi ƙarfin hali na ce, "Ya sunanta, kuma a ina take zaune?" Har yana neman mata, ba zan kai labari ba. Ras gabana ya faɗi da na tuna anya idan AQ ya ji labari na zai iya aure na? Anya zai iya auren wacce aka ce uwarta mayya ce? Nan take na ji farin ciki ya dishe. Hawaye ya fara safa da marwa. Kar fa duk ranar da ya tsinci labari na, ya ga na yaudare shi, ban sanar da shi ba. Abin da ban sani ba ya leƙo ya hange ni, ina share hawaye. Ranar har dare ba mu haɗu ba, muna wasan ɓuya-ɓuya. Ni ina jin kunyarsa domin ban taɓa soyayya ba. Shi kuma yana tunanin ya ɓata min rai ne da ya ce yana so na, tunda ya ga ina kuka. Na je bacci amma na kasa. Ina tuna zazzaƙar kalmar AQ. Na san duk mace za ta so samun miji kamar sa. Na juya rub da ciki, ina kallon rufin ɗakin da tunanin me zan masa idan gari ya waye ya san ina son sa. Washe gari bayan na kammala komai, na zauna falo jiransa ya fito domin mu yi breakfast. Ganin zan makara, na san shi kuma bai da lecture, ya sa na shiga ɗakin. Sai na gan shi a kwance yake cikin bargo, wayarsa a kan ƙirjinsa. Na zauna gefensa. Yau ma kamar kullum hotona ne a kan screen ɗinsa. Da alama yana kallon shi bacci ya yi awon gaba da shi. Lallaɓawa na yi, na goge kalmar da ya rubuta "I love you." Na rubuta "me too", na mayar masa inda take, na yi gyaran murya sosai, sannan ya farka. Na ce, "Ka tashi hakan nan mana, ko don baka da lakca ne yau?" Ya ce, "No, kawai bana jin daɗi, ki yi breakfast sai kin dawo." Ban yi breakfast ɗin ba, raina nake ji ba daɗi, ko don ya ce bai jin daɗi? Ina shiga gate ɗin makarantar, na yi karo da Yaya Abubakar, gabana ya faɗi sosai, sai kawai na share, na tuna bai ma san abin da yake faruwa ba. Ya fa daɗe rabon shi da gida. Ganin ni kaɗai ce ya sa sai wani rata yake yi, ya yi ta surutu, na yi shiru ban tsinka masa ba. Kawai na shige aji, zama ya yi tare da alƙawarin yau ba inda zai je. Dole ne a yi ta ta ƙare, ko za ta kwana a aji zai jira ta. Bayan fitarta ba jimawa, ya miƙe, ya yi wanka tare da shiryawa cikin ƙananan kaya. Sannan ya nufi falo. Mamaki ya kama shi ganin bata taɓa komai na kayan breakfast ɗin ba. Tana nufin hakan nan ta tafi bata ci komai ba? Wata 'yar farar takarda ya gani kan tebur ɗin, an rubuta da manyan baƙi, "I love you too." Wani irin gagarumin daɗi ya kama shi. Da gaske tana son shi, kamar dai ta tilasta wa kanta ne don ta kyautata masa. Zuciyarsa ta azazzale shi da son ganin hotonta. Yana buɗe wayar ya ga kalmomin da na rubuta.
Ya rintsa ido saboda farin ciki, jin da yake yanzun nan yana son ganinta a zahiri. Ya san tana aji, amma zai jira fitowarta. Anya ya taɓa jin farin ciki irin na yau a rayuwarsa? Ƙaguwa da son ganina ya sa har ya kawo inda Yaya Abubakar ke zaune, bai kula shi ba, ya kira sunansa, suka tafa, kai daga gani ka san sun san juna. Ashe ajinsu ɗaya, ga su 'yan ƙasa ɗaya. AQ ne ya ce, "Ya abokina, me kake jira ne?" Ya ce, "Ina jiran matar da zan aura ne." Cikin mamaki ya ce, "Ban yarda ba, matarka a nan? Don Allah wace ce?" Ya ce, "Kai dai jira kawai, za ka sha kallo, yanzu za ta fito." Kuma a daidai wannan lokaci ne na fito daga aji. Abubakar ne ya fara magana tare da nuni ya ce wa AQ, "To ga ta nan." AQ ya ce, "What? Kana nufin Sha'awatu? A ina ka santa?" Ya ce, Kai ma ka santa ne?" Ɓoye damuwarsa ya yi don samun cikakken bayani. Ya ce, "She is my friend, kuma ƙasarmu ɗaya, masaukinmu ɗaya." Ruɗani ne kawai ya sa ni barin wurin. Cikin sauri tare da Abubakar suka taho. Suna gidan gaba a mota, ni kuma ina baya har muka zo masaukinmu. Har muka zo cin abinci, ni da su babu wanda ya ce wani abu. Tsakanina da Yaya sai kallon kallo. AQ ne ya dube mu ya ce, "Wai ya ban ji masoyan na jefa kalaman ƙauna ba, ko na ba ku wuri ne?" Yaya ya ce, "Fushi ake da ni, laifi na yi mata, amma dai zan je in dawo. Ka lallashe min ita don Allah, ba na son fushinta. Baka ji yadda nake ji ba a raina." Bayan fitarsa ne AQ ya dube ni da watso min wata harara. Kawar da kai kawai na gefe, ranar haka muka yini ni da shi sai harara. Na gaji dai na ce, "Don Allah wai ni mai nai maka, ni fa wannan saninsa ma ban yi ba." Ya ce, "Amma wannan kin raina wa kanki hankali. Idan ma shi za ki aura, meye na ɓoyewa? Ai ba ni kika yaudara ba, kanki kika ɓata wa lokaci." Na katse shi da faɗin, "Kar kai saurin yanke min hukunci ba tare da bincike ba." Tsaki kawai ya yi, ya ce, "To faɗa min, binciken me zan yi?" Wannan al'amari ya sa damuwa ta hauhawa a zuciyata. Sam sai na ji na tsani zama cikin ɗakin. Lambu na nufa da aka keɓe don hutawa cikin hotel ɗin. Na zauna na yi jum, hawaye ya fara biyo kuncina. Haushin kaina ya kama ni. Yanzu da na sanar da shi ko waye tun ranar da muka fara haɗuwa, duk haka da bata faru ba. Zuciyarsa ƙunci take, zaman ɗakin ya dame shi, don haka ya ji yana son fita lambu. Kyamara ɗinsa ya ɗauka. Hakan al'adarsa ce kan fita da ita shaƙatawa, tare da ɗaukar hoto duk inda ya ga ya burge shi. Ya je gaban madubi ya kalli kansa ya yi tsaki. Wai me yasa take min haka? Alhalin ni ma kyakkyawa ne. A firgice na miƙe tsaye ganin hasken kyamara, tabbas ɗauka ta hoto aka yi. Ganin mai ɗaukar hoton ya ƙara razana ni. Na tashi da niyyar barin wurin. Ya riƙo ni. "Ina za ki je? Da ma kin tsaya. Tambayar ki kawai zan yi." Na koma na zauna. Ashe shi kuma AQ duk yana kallon mu. Dama ya fito ya ga ina na tafi. Kaina a ƙasa ya ce, "Yaya sunanki? Daga wace ƙasa kike kuma wane gari?" Cikin tsoro na bashi amsa da cewa, "Sunana Sha'awatu Abdullahi, ni 'yar Najeriya ce, jihar Katsina, cikin ƙaramar hukumar Batsari." Ya buga wani tsalle ya ce, "Wow, dama jikina ya sha faɗa min ke 'yar uwata ce. Kin gane? Ki saki jikinki, ni ba zan cutar da ke ba. Ina matuƙar ƙaunar ki." Da zan tafi ɗaki shine ya bi ni. Ina shiga na sami AQ kan kujera. Ya yi ɗai-ɗai idanunsa a rufe. Sallamar da na yi ma bai amsa ba. Ya ɗaure fuska tare da tambayar Yaya Abubakar, "Ya kun daidaita ne ta huce?" Ya ce, "Komai ya yi daidai, dama ɗazu don gabanka ne ya sa ta ƙi saurare na. Na riga na san halin kayana tun a gida." AQ ya ce, "Kuna da alaƙa ne? Don na ga kuna ɗan yanayi da juna." Ya ce, "Good question.
Babanta da babana uwa ɗaya uba ɗaya suke. Lokacin da take aji uku a sakandare na taho nan, amma kafin tahowata an yi mana baiko, saboda muna matuƙar son juna. Ya ce da izininka ta taho karatu nan? Ya ce ina dalili kenan ta ƙi saurare na, bare ta yi min bayani. Ya dafe kansa da yake jin tamkar zai tarwatse bayan tafiyar Abubakar. Ta yaudare shi kenan, yanzu duk sanda yake mata ya tashi a banza kenan. Ashe dama ɗan uwanta ne, don me ta ɓoye masa gaskiya? Lallai dole ta amsa tambayoyin nan yanzu. Yana zuwa ya ji ɗakina a rufe, sai ransa ya ƙara ɓaci, ya ɗauko mukullinsa inda ya yi sa'a ya buɗe nawa ɗakin. Yadda ya shigo ne ya tsorata ni, na dafe kaina lu, na yi ƙasa. Ɓacin ran duk da yake ji ya gushe, gani dai kwance bana numfashi. Ya kuma tabbatar ciwona ne ya tashi. Idonsa ya ƙara jajir. Likitan ya ce ba a kiyaye abin da raina yake ɓaci. Ina yawan tunani. Na daɗe sannan numfashina ya dawo daidai. Ina iya jiyo ɗigar hawayensa a saman fuskata. Ganin na dawo hayyacina hankalinsa ya dawo gare ni. Faɗi yake sannu sannu ta fa a ƙirga. Na ce wallahi ƙarya yake, ba a yi mana alƙawarin aure ba. Na yi shiru sannan na ci gaba da magana cikin kuka na ce kana son ya raba ni da kai, ya kashe ni, ya raba ni da ‘yan uwana, da karatuna? Ka san ina son ka fiye da kaina. Kasa ƙarasa zancen na yi, na dafe ƙirjina saboda zafin da na ji yana yi min. Na ce wayyo Allah na, don Allah samo ƙanƙara ka ɗora min ko zan ji daɗi. Kamar walƙiya sai gashi har ya dawo da ita. Shi ya rinƙa danna min. Ciwon da nake ji ya sa na manta cewa namiji ne, ko da yake shi ma babu wani abu a ran. Na san duk zaman mu hannuna bai taɓa riƙewa ba don sha'awa. Ke haka ranar ya kwana jinyata har na ɗan warware. Ganin na ɗan samu lafiya ya sa shi fara nuna min shi bai ji daɗin yadda na yi masa ƙarya ba. Na ce ya yi alƙawarin idan na sanar da komai ba zai guje ni ba. Ya ce ya yi. Nan na kwashe labari na faɗa masa kafin na ƙarasa ni da shi mun sha kuka. Ya nuna tausayawarsa gare ni tare da bani haƙuri akan abin da ya yi min, tare da alƙawarin komai runtsi yana tare da ni. Ana gobe za mu tafi Najeriya. Tun da safe ya shirya kayan shi, ya shirya min nawa. Ina aikin kallonsa, ƙaunarsa na min yawo a jinin jikina. Koya na ɗan motsa sai ya ce in koma in kwanta, baya son ina wahala. Da yamma muka je muka fitar da kuɗi ta akawunt ɗinsa. Na yi wa su Umma tsaraba, Alhaji da Momi su ma na musu tasu tsaraba ta musamman. Yana min dariya, wai waye zai ɗau wannan kayan haka niki-niki? Na ce shi zai yi dakonsu. Muka yi wa juna murmushi. Yaya Abubakar bai san cewa za mu tafi gida ba. AQ ya ce kar na kuskura na sanar da shi duk da yake ɗan uwana ne, kuma kar in yi saurin sakin jiki da shi. Kawai dai in yi taka tsantsan da shi, amma fa ban da wulaƙanci. Shi kuma a tunaninsa ko da akwai soyayya a tsakanina da AQ, ya riga ya ɗana bom wanda dole da ɗaya zai tashi ɗaya a cikinsu. Mun bar ƙasar da safe, ya je ɗakinmu da yamma. Aka sanar da shi mun bi jirgin safe. Bai yi niyyar zuwa gida a wannan shekarar ba, amma labarin tafiyata ya sa shi yin biza zai bi jirgin safe na washegari ya je gida a yi wadda za a yi. Iyayensa ba su isa su hana shi aurenta ba. Mai dakatar da shi daga ƙudurinsa sai Allah.
A nan ne muka tsaya, ku kasance da mu a cikin shiri na gaba.